الله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
A tambayoyi, akwai tambaya da aka aiko ta text cewa yarinya karama 'yar shekara 9 ta fara jinin al'ada, yanzu azumi ya hau kanta? Shine tambayar. Azumi ya hau kanta? Azumi ya hau kanta. Eh, azumi ya hau kanta. Wannan abin tausayi ne, amma hukuncin Allah ne cewa Allah ya rataya ɗaukan nauyi na farilla akan mata da fara ganin al'ada, shine alamar balaga. Allah maɗaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalath as-sabi hatta yahtalim. Allah wato an ɗauke littafin taklifi, ɗora nauyi akan mutum guda uku. Na farko shine yaro har sai ya balaga. Al-ihtilam shine balaga, bulugul hulum shine hankali. To shine ga yaro ya zamanto yayi mafarki, haka ma ga yarinya, ga mace kuma ya zamanto cewar ko ta fara al'ada. Farin al'ada ga mace, ga yarinya shine shigarta a shine ɗauka isarta matuƙar balaga. Kuma wannan ijma'i ne, ijma'i ne na malamai cewa yarinya komai ƙarancin shekarunta idan ta ga al'ada ta balaga, kuma takalif sun hau kanta. Saboda haka a yara, iyaye sai su kula da yarinya wadda take irin wannan, a nuna mata irin abubuwa waɗanda yake ya kamata a ce ta sani na irin canjin da take gani a jikinta, da kuma yadda za ta yi kaffa kaffa ta tsare kanta daga ashararai na maza da mata. Sannan kuma a nuna mata muhimmancin ibada, sallah ta zamanto farilla a kanta, haka zalika azumi, Allah ya yassare mata. Sannan Na'am.
Idan ba za ta iya azumin Idan ba za ta iya azumin ba.
In ba za ta iya azumin ba, haka za ta rinka ƙoƙari har sai idan ya zamanto cewar zai mashakkar za ta yi yawa a gare ta, wanda ake ganin za ta galabaita. To shine a duk lokacin da ba za a ce ta rinka sha ba, sai dai idan ta gaba in ba za ta iya kaiwa ba saboda tana nema ta galabaita, to sai ta sha. Amma kashe gari za ta sake tashi da niyya ta yi ƙoƙari, in ta kai shi kenan, in ba ta kai ba kuma sai dai idan likitoci ne suka bayyana cewa tana da larurar da cewa ba za ta iya azumin ba, kuma ana neman shaidar likita guda biyu. Haka dalika musamman a cikin wannan yanayi na zafi. Jiya bayanin da na yi, waɗansu kada su fahimta cewa wai na ce duk wanda ya ga dama in ba zai, duk wanda ya ga dama saboda tsananin zafi zai sha azumi. Ai ba haka aka ce ba ko? Muka yi wanda yake cikin larura saboda rashin lafiyar sukari ko masu rashin lafiyar ulcer, wanda azumin nan zai sanya su su galabaita, ba za su jira sai sun suma ba sannan za su sha azumin. Daga sun ji alamun za su galabaita sai su sha azumin, domin hukuncin rashin lafiya ya hau kansu, su rama bayan azumi. Ba cewa aka yi saboda tsananin zafi yanzu an ba da license wanda yake ganin zai sha wahala kawai kada ya azumi. A'a, ba wanda ya faɗi haka. Sannan wannan ya ce Allah jalla wa'ala ya gafarta wa malam, ya ƙara masa hasken imani da takwa, amin. Ɗalibin ilimi ne da nake halartar wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani daga nesa. Na ji kana yawan ambatan tafsirin Ibn Ashur. Don Allah menene cikakken sunan tafsirin? Sannan ko yana da wata maziya a tsakanin tafsiran malaman zamani? A sharuwa lafiya, na gode. Tafsirin sunansa At-Tahrir wa Tanwir. At-Tahrir wa Tanwir. Kuma mai tafsirin shine At-Tahir Muhammad At-Tahir Ibn Ashur, malami ne na Tunisia wanda ya mutu a shekara ta 1930 da yan kai. Saboda haka bai kai shekara 100 da rasuwa ba, a wancan karnin ya rasu na miladiya. Yana daga cikin malaman zamanin nan. Mizar tafsirinsa shine tafsiri ne da malamin Allah ya bashi zurfin sanin lugar Larabci, saboda haka yana fitar da wato hikimomi na balagar Alkur'ani. Sannan kuma gashi da zurfin sani a maqasidush shari'a. Malami ne na usul da maqasidush shari'a. Ya rubuta maqasidush shari'a, littafinsa Maqasidush Shari'a littafi ne babba kamar irin littafin Shatibi Al-Muwafaqat, wanda ya ɓangare akan al-maqasid, manufofin shari'a, sanin asrar da hikimomi na hukunce-hukuncen shari'a, wanda saninsu yana daga cikin abin da yake taimaka ma malami wajen Wato fassara Alƙur'ani da nusus na shari'a, musamman yadda zai ɗabbaka su a cikin zamanin da yake ciki. To kuma daga cikin wani miza ta uku ta wannan tafsiri shine kan cewa malami ne wanda ya ga farkon wannan zamani da muke ciki na wato a kaucewar duniya ta wayi gari babu sauran khilafa ta musulunci, an kakkasa ƙasashen musulmi da mulkin mallaka, duk da yake a lokacin da yawa ƙasashe ba su samu mulkin kai ba. Mulkin Turawa ya zo ya ɗabbaka kansa a cikin ƙasashen musulmi, saboda haka al'ummar musulmi ta shiga cikin wani sabon yanayi. To yadda malamai suka irin malamai irinsu su fassara irin wannan yanayi da yadda hukuncin Allah ya kamata ya zamanto, da yadda za a ɗabbakar da ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan zamani, irin wannan yana daga cikin mizan wannan tafsiri. Domin ba kowaɗanne ne daga cikin malamai da suka tara ilimin da kuma suka ga zamani ba suka rubuta tafsiri, in ba irinsa ba sai kuma kamar Alusi, sai kamar Muhammad Rashid Rida, da kuma kamar yanzu su Asharawi, da kuma kafin shi su Sheikh Al-Aminu Shankiti, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Sannan akwai Alhaji Mamuda Zangon Kabo Pharmacy, ba shi da lafiya, an yi masa aiki. Muna roƙon 'yan uwa musulmi su saka shi a cikin addu'o'insu. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tayar da kafaɗarsa, mu ma kuma Allah ya ba mu lafiya. Wanda ya tuba daga laifi, idan aka tambaye shi ya taɓa yin laifi saboda ya tuba shekaru da dama bai yi ba, zai iya cewa bai taɓa yi ba? To idan me za a tambaye mutum ya taɓa yin laifi? Mala'ika ne? Ai ba mala'ikan mai tambayar kabari ba ne da zai zo ya maka tambaya. Saboda haka kai ma kada ka bari sai ka zama kamar da kanka cikin mabiyan Fir'auna, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Ka bari wani ya wasa da hankalinka? A kada ka yi. Babu dalilin da za a tambaye ka wannan abu. Laifi tsakanin mutum ne, tsakanin bawa ne da Allah. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana abin daga cikin abin da Allah baya so shine mutum yayi laifi, Allah ya masa sutura, ya rufa masa asiri, ba wanda ya sani. Kashe gari so ya zo ya wayi gari ya zo yana cewa kun ga ku jiya abin da na yi, ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kamar yana alfahari akan cewa ya saba ma Allah. To Allah yana maƙatu, Allah yana kin wannan, kuma yana ɗaya daga cikin asbab ɗin da suke sanya a toshe wa mutum tawfiki ya zuwa ga tuba. Saboda haka ba ruwan mutum da wannan. Kuma kai kanka wanda kai laifi, kai itikadin cewa idan dai ka tuba baka da sauran laifi, amma baya daga ba za ka je kana faɗa cewa baka taɓa saba ma Allah ba ko baka taɓa yin laifi ba. Wannan ma yana daga cikin ujubu, yana daga cikin jiji da kai da mamakin kai, wanda yake zuciyar wanda yake yana daga cikin tazkiya. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawukanku. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi neman gafarar Allah yana cewa Allahumma inni astaghfiru, Allahumma ighfirli ma, Allahumma ighfirli dhanbi kullahu ma alimtu minha wa ma lam a'lam. Allah ka yafe min zunubai na gabaki ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba. Zaka ce baka taɓa yin laifi ba, ka san ma watakila ka yi laifin ko tuban baka yi ba. Saboda haka wanda ka tuba din shine ka sani, wanda kuma fa baka san shi ba ma ballantana ka tuba. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafara Allah daga abin da yake bai tuba ba. Saboda haka ku daina irin wannan, yawanci irin hirace-hirace da ake zama a majalisi, an dan soma samun riko da addini, in ana hira sai ka ji kuma an fita daga cikin tarbiyyar addini. To wannan yana daga cikin kuskure, ba haka ake mu'amala da Allah ba. Sannan wannan ya ce ni ma'aikacin gwamnati ne, sai bashi ya yi min katutu, sai na ranci kuɗi mai ruwa a banki don na biya waɗannan basussukan da ake bina, kuma wasu daga cikin basussukan sun shafi sana'ata. Malam, yaya matsayin wannan a addinin musulunci, kuma yaya matsayin dukiyata? Allah ya ƙara ma malam lafiya ya kuma kiyaye shi daga sharrin dukkanin abin halitta, amin. Wannan abin da ka aikata yana daga cikin kaba'irud dhunub, da haka ka tuba ga Allah jalla wa ala, ka tuba ga Allah kuma kai niyyar ba za ka sake ba. Kuma wannan bashi a kai gaggawa ka biya shi. Abin da kake bayarwa na kuɗin ruwa a koyaushe ka bayar kana saɓan Allah. To amma su banki ba za su yafe maka ba, ba za su yafe maka ba. Za ka ce to ga asalin kuɗinku, ni wannan riba da na ci na ji labarin cewar haramun ce, don haka ba zan baku ba. Ba za su ƙyale ka ba, sai su sayar da gidanka. Don haka ba yadda za ka yi sai ka biya su, kuma kana ta neman gafara Allah, kar ka sake wannan al'amari. Amma dukiyarka da sana'arka, abin da yake Kayi tunda wannan aika ba ribar ka karɓa ba, kai ne mai bayarwa. Duk da yake mai bayarwar shi ma yana cikin la'anar Allah, amma ba ta da alaƙa da sana'arsa da dukiyarsa da yake nema. Dukiyarsa da kake nema, duk da yake ka karɓo ne daga bashi wanda ka karɓo da ruwa, ka sarrafa ta sarrafawa ta halal. Saboda haka wannan halattacciya ce a gare ka, sai dai kai ma idan ka yi ba ka ba da bashin da ruwa, ko ka je ka sa dukiyar domin ka samu interest, to in ka sa a cikin savings ko fixed deposit don ka samu interest, to wannan interest ɗin da ka samu shine za ka fitar da shi, ya zamanto wato a ka kuɓutar da dukiyar haramun, amma sauran dukiyarka insha Allah halattacciya ce a gare ka, sai dai ka dawwama cikin istighfari, kuma kada ka koma wannan hanya saboda halakar da ke cikinta. To sannan akwai sanarwa na buƙatar tattara agaji domin tallafawa 'yan gudun hijira wanda suke a ƙasar Borno, wanda kun san tawaga da aka yi na haɗakar malamai da ƙungiyoyin taimaka ma al'umma sun daga nan masallaci an taɓa tara irin wannan taimako daga garin nan na Kano, aka yi motoci tirela-tirela aka je aka kai musu agaji. To ana shirin cikin azumin nan ma a sake kai wannan agaji. Don haka ana kira ga 'yan uwa waɗanda ya kuwace Allah ya kuwace musu su bayar da gudunmawa ta kaya da kayan abinci da kuɗi. Za a iya kawo kayan abinci ɗin da tufafi da dukkan wani abu wanda yake na taimaka ma rayuwar ɗan adam ne, za a iya kawowa wannan masallaci. In aka kawo a ƙaddamar ko wajen ɗaya daga cikin ladanai ko kuma a kai wajen masu gadi wanda suke kusa da ɗakin janareta. Haka zalika akwai account da za a iya turawa, shine account ɗin a bankin Jaiz da sunan Musa'id Humanitarian Initiative. Musa'id Humanitarian Initiative, ko ka ce Musaid. Musa'id ne amma suna cewa Musaid, kamar an mayar da kalmar ta turanci, asali ta larabci ce Musa'id. A lambar account ɗin shine 00003606573, 000, wato sifili guda uku, 3606573. Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya kawo ɗauki ga waɗannan 'yan uwa namu. Sannan akwai mutane dama da suka nemi mu musu addu'a, ko mu ma muna buƙatar mu yi addu'ar zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, musamman wannan gari namu. Ana nema a tada fitina a wannan gari namu, a kawo abin da zai rarraba kan jama'a daga waɗanda suke muna kyautata zaton kan cewa ba kyakkyawan nufi gare su ba. Haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da aminci da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin kawo tashin hankali da abin da zai rarraba kan jama'a da kawo fitina a cikin wannan al'umma, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da aniyarsu a kansu. Allah ya shagaltar da su da kansu, ya saukan musu abin da zai shagaltar da su da kansu da kansu. Allah kuma ya sanya dukkan mummunan shirin da suke yi ya koma a kansu. Waɗanda kuma suke masu hankali, masu kyakkyawan nufi a cikinsu, Allah ya ba su ikon sanya su su zo su yi abin da yake shine daidai. Allah ka kawo mana lafiya da zaman lafiya, kawo mana kwanciyar hankali, musamman a wannan lokaci na wannan wata na Ramadan. Dukkan abin da zai kawo mana tashin hankali, Allah ka kawar mana da shi. Allah ka sa mu azumin mu cikin aminci da kwanciyar hankali da lafiya da tsari a cikin dukiyarmu da arzikinmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وعم بالخير في بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه واحبسه في بدنه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم من أراد إفساد أمننا واستقرارنا اللهم عليك به يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم يا رب العالمين وألق الرعب في قلوبهم. اللهم آمنا من شر كل ذي شر. اللهم اكفنا شر ما أهمنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.